Mun je Madina mu gano sarki, Daha sarki farin duba. Mun je Madina mu gano sarki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Godiya tabbata ga sarki Allah bisa ni'imomi da imana wanda ba sa iya ƙididdiguwa. Duk mafaɗi sai dai i faɗa, tunda ta aka yi wa in ta'uddu ni'imatan lahi la tuhsuha. Duk inda kai daga zaka ƙididdiga ni'imomin da Allah yi maka, ƙirge kaza, ya ma kaza, ya baka kaza, ya baka kaza, ba su ƙididdigu ba. To babban ni'ima da Allah imu riɓi riɓi manyan, ko kasancewar kama ɗan adam da aka yi ka, ai babban fadala ce, tunda babu wata halitta mafi girma wajen Ubangiji kamar mutum. Babu wata halitta mafi girma kamar mutum. Mutum ya fi aljani daraja. Ban ji a cikinsu akwai annabin Allah ba. Malamai an ta kai kawo wajen fifikon annabawa da mala'iku, amma mafi magana mafi rinjaye annabawa ne gaba da mala'iku. Su mala'iku suna nan a inda suke, ba su ga menene jarraba ba, sa bi ko ba sa bi ba, ba a turo su sun ga mutuncin ɗan adam ba, ba su faɗa an kyare su ba, ba su faɗa an ƙaryata su ba, ba su faɗa an kore su ba, ba su faɗa an zage su ba, ba su kira an ƙiya ba, ba a saukar an sun faɗi wahayi an ce ƙarya ne ba, ba a ba su ceto na al'umma ba, gashi nan dai abubuwa ba su ɗaura yaƙi ba, ba su fita an kashe abokansu waɗansu su sun tsira ba, gashi dai tarkace daban-daban, ba a dinga kama waɗansu su ana da wasu a datsa hannunsu, wasu a soke musu idaniya, irin azabar da sahabban manzon Allah suka dinga sha. Ballantana shi uwa uba, uban gayya, uban tafiya din shi annabin, kuma shi ga mutane ya zo, an aiko shi ga mutane, ya kiransu zuwa ga Allah, umarni da alkhairi, hani ga aikin ƙi, ga shari'a ta bin Allah, ga kaza, ga kaza. Su mala'iku ba samu wannan ba. Mu Allah yi mana wannan bayan mutuntaka aka aiko mana da annabi, muka zama musulmai. Annabin kuma ba irin shauran annabawa ba, a'a, sarkin annabtakar, sarkin annabawan shi aka aiko mana, wanda Allah ya tara tarmakin annabawan gaba ɗaya, isa shi ne shugaba a cikinsu. Mai tutar luwa'ul hamdu ɗin nan aka ba mu, mai shari'a wata ke shafe shari'o'in da suka gabata, wanda addininsa isa kowane addini ya tashi daga aiki, wanda ake faɗi wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kowane addini ka karkata zuwa gare shi, ana gaya maka to ba a karɓe ka ba, shi ma addinin ya tashi daga aiki. Addinin da ake nema addinin gwarzon namijin nan ne, shine sayyidul anami sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah yake faɗin cewar inna dina inda lahil islam, cewa addinin wajen Ubangiji shine musulunci. Duk wani addini da ba musulunci ba bai zama karɓaɓɓe ba wajen Ubangiji. Addinin da Allah yake iduna shine karɓaɓɓe, huwa dinul Islami, shine addinin musulunci. To bayan ma addinin musuluncin da aka ba mu, aka ba mu annabin, kuma addinin ya zama namu, muka zama jajirtattu, tsantsar masoya, masoyan ma ƙinnayi ƙinni, wanda tatuwar ƙaunar muke wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ma'aiki ya zo mana da shari'a wata shafe kowace shari'a saboda girma. Aka bashi abubuwa da dama saboda cikar tsarki. Za ka ji daki-daki Allah ya gina masa shari'a, ya gina masa addininsa. Ya zama mafi cikar addini, inda annabin ne mafi cikar annabawa da manzanni. Addinin mai zama mafi cikar addini, da haka muka zama mafi cikar al'umma. Da haka ake kiran mu kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum, amma Duk lakana khairul lahum. Duk yadda ake ciki, ka duba daki ɗakin abin da aka ba mu. Mu ne fa wanda dan isa annabi ma aka kira aka gayyace shi Isra'i. Babu wani annabi da kaji ya je Isra'i, ballantana ma mi'raji, a can aka ba mu sallah. Bayan wannan sallan nan wani gishiki ne na addini, mafi ƙarfin ibada da take kusanta bawa zuwa ubangijinsa. Aka ba mu kalma mai tsada, ita ce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Bayan wannan aka ba mu zakka don tsarkake dukiyoyinmu kar mu fada cikin hatsari. Sannan aka ba mu wanka na zunubi, shine azumi. To maganganun namu yayi kama da a watan azumin watan Ramadana, da kamata ya ce a kansa muka yi tsokaci don mu cika da godiyar Allah, mu san ƙauna ce ta Allah isa Allah ya ba mu watan Ramadana, wata mai girma wanda a cikinsa aka saukar da Alƙur'ani. Shaharu Ramadana allazi unzila fihi alqur'an. A cikin wannan watan aka saukar da Alƙur'ani. Wata ne mai girma wanda Jibril ke saukowa da sauran mala'iku a yi kewaye don haɗuwa da al'ummar manzon Allah. Lailatul qadari khairun min alfi shahrin tanazzalu mala'ikatu wa ruhu fiha. Dare ne ɗaya a cikin wannan azumin wanda ya fi darare 1000 daraja. Wacce al'umma take da irin wannan in banda al'ummar Sayyidul Anami Muhammadin Rasulullah? Tanazzalul mala'ikatu, dare ne da mala'ikun rahama suke ta durango a cikinsa, wa ruhu fiha, a ciki har da ma mala'ika Jibrilu yana zuwa cikinsa. Wannan wani irin wata ne wanda a cikinsa ne ma'aiki ke tilawar Ƙur'ani ga Jibrilu, shine watan azumin watan Ramadana. Wani wata ne wanda a cikinsa ne ake ninninka ladan ibadu, shine watan Ramadana. Wani wata ne wanda a cikinsa ne ake gane mai arziki saboda abin da yake ciyarwa yake bayarwa, shine watan Ramadana. Wani wata ne wanda a cikinsa ake gwanjan rahama a goman fari, shine watan Ramadana. Wani wata ne wanda a cikinsa ake zaɓin wasu kwanaki ba abin da ake in ban da shafa zunubi, shine watan Ramadana. Wani wata ne wanda a cikinsa ne ake ɗiban wasu kwanaki ana iyanta mutane ga barin shiga wutar jahannama, shine watan Ramadana. Wannan wani wata ne mai girman daraja wanda duk i tsaya masa ibishi da ibada, shikenan sai Allah ya masa gafarar abin da i gabatar da abin da i jinkirtar. Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghuffira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Wanda i tsaya ina bibiyar dararen watan Ramadana da imani ga Allah da neman albarkacin da yake cikinsa, Allah ya masa, an masa gafara abin da ya gabatar da abin da ya jinkirtar. Wannan azumin ba kowace al'umma aka bawa ba, an bawa zaɓaɓɓiyar al'umma ce. Ta sha sha'aninta, ta ci ta sha, ta ci ta sha, ta yi ma'amalarta da komai cikin wata 11. Amma ga wani wata ƙwaya ɗaya a tsakiyar shekara da aka ɗauke shi. Shi wannan wata, watan Ramadana kenan, wanda wannan watan ake daidaita mai kuɗi da talaka, sarki da bawa, isasshe da makaskanci, malamai da almajirai, mafifita da makaskanta, mata da maza, kowa an haɗu. Lokacin da wani yake kwana ciki bindim da kaza da meye yayi ne yana cikin kaza da kaza, shi to wannan yinin daga ketowar alfijir izuwa sallar magariba duk mu zama iri ɗaya, ba bambanci, ba bambanci, duk a zama iri ɗaya. Wani wata ne aka ba mu wannan abu, mu zama daidai da daidai, shine watan azumin Ramadana. Duk da ana faɗin wasu kan ɗauka wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, wannan juyi aka ce saboda yunwan da za a sha ta ranar Ramadana ne, ba kowa ake bawa ba.
Amma shi watan Ramadana daga baya ne Allah ya ba mu wannan fadalar bayan hijira da shekara 2. Wannan aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku da kuka yi imani, Allah ya wajabta mana watan azumin Ramadana kamar inda aka wajabta shashin azumi ba irin na Ramadana ba ga al'ummatai da suka gabace mu, ko ma san Allah ɗaya ne mu ji tsoronsa. Wannan sai zama kaga an sami wani babban abu da muka samu bayan abu uku, wannan ne na huɗu. Bayan shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi, sai aka ce to ga kuma tsaye da sallah, bayan ta kuma sai zakka, sannan kuma sai azumin watan Ramadana. Shi sa nabiyur rahmati sallallahu alaihi wasallama yake faɗin buniyal islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamus sala wa ita'uz zakka wa sawmur Ramadan. Shi na huɗu ne a cikin abubuwan da aka ba mu. Ya cika da alfarma da baiwa da abubuwa da yawa a cikinsa. Amma ban mamaki shi azumin nan yana nan akan musulmi ne. Azumin kafiri baya inganta, sai wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne wanda yake azumi. Azumi yana akan baligi ne, in yaro ya yi wannan abin so ne don kuma i training ne isa ba. Amma shi wajibi ne akan baligi, ba akan wanda bai balaga ba, ko da murahiki ne wanda ya gwamutsi balaga ya bai yarinta bai karasa ba. Sannan kuma shi yana nan ne akan mai hankali, mai hankali. Babu azumi akan mara hankali, saboda maganar an ɗauke alƙalami ga wanda yake da taɓin hankali har sai ya farka. Wanda yake a hauka da taɓin hankali na iska, to ai kaga ina ike ina shi ina azumi, sai lokacin da ya dawo hankalinsa. Haka nan babu azumi ga wanda bai da tsarki, ina nufin mace da take jinin haila ko jinin nifasi, sai ta tsarkaku. Kaga azumin nan ba shi ga idan ta tsarkaku sai ta rama, ba shi ga wanda yake rashin lafiya sai ta warke. Wa in kuntum marada aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, baya akan mara lafiya sai ya warke. Haka kuma aw ala safarin, azumin baya akan matafiyi sai mazaunin gida. Shi matafiyi, wa in kuntum marada aw ala safarin, idan kuna halin rashin lafiya ko halin tafiya, to shi wannan babu azumi, sai dai kuma a rama shi daga baya. Shi azumi ana yin sa ne a lokacinsa, baya a azumi a cikin wani wata na azumi, sai dai in a cikin watan azumin. Ɗaya daga cikin ginshiƙai al'amudai na musulunci wanda Allah maɗaukakin sarki ya wajabta shi akan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi wajibi ne akan al'ummar manzon Allah. Amma ya ake azumin? Shi daga lokacin da alfijir ya keto, shikenan sai ai kamewa biyu. A kame abin da za daga barin abinci a wusha, a kame kuma farji har sai lokacin da magariba ta zo, lokacin buɗe baki, sannan ne kuma shikenan sai kowa ya shiga walwalarsa. Ci da sha yana karya azumi ko jima'i ce i ci da sha ina lalata azumi. Hakanan kusantar iyali yana ɓata azumi, sai dai a kame a wannan lokacin. Yawaita ambatan Allah, a yawaita zikirin Ubangiji, A yawaita salati ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, a yawaita karatun Alƙur'ani, yawaita aiki na agari, yawan faɗar abin da ike nagari, ƙauracewa abin alfasha, kamewa ga barin abin da bai kamata ba, a yi kurum a kau da kai ga dukkan abin da aka san ba zai jawo alkhairi ba. Tun da haka ne, shi watan azumin Ramadana ya zama wani wata ne wanda Allah yake ɓance shi da wata falaloli, fadaloli, fadaloli daban-daban. Da haka kenan akwai wasu abubuwa wanda shi mai azumin Allah ita na dan masa wanda ba zai sani ba sai shi tsakaninsa da Ubangiji. Shi dai na ɗaya, azumi wata hanya ce ta makankarar zunubi. Makankarar zunubi. Kamar ya ai mai azumi Allah ina gwanjan rahama da gafara a kansa. Allah kan kankare masa zunubansa, ya zama na ma gaba ɗaya sai ga cewa shi ya koma ga Ubangiji ba shi da wani laifi. Har na kantina akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, hadisul qudsi, yake cewa kullu amali ibni adam lahu, dukkan aiki na ɗan Annabi Adamu to wannan aikin nasa ne, illa siyam, ce banda azumi. Shi kaga azumi fa innahu li, Ubangiji ya qudsi ya ce shi azumi fa innahu li, shi azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni ne nake saka wa mutum da abin, ni ne in mutum yayi azumi ni ne nake saka masa da azumin. Da haka abin da kai na alkhairi wannan naka ne, in ko kai azumi wannan Allah kaiwa shine zai saka maka. Shi saka da an ce a cikin aljanna, a ƙofin aljanna akwai wata ƙofa da ake kiranta Rayyanu. Ita wannan ƙofa ba mai shiga wannan ƙofar sai mai azumi. Ita ke ƙofa ce da aka keɓance ta kawai, wannan ƙofar ba mai shigarta illa sai mai azumi. An zo a ruwaya cewa a ƙiyama an taru ana cikin wannan bala'in, sai ga waɗansu gaba ɗaya babu kishi, babu yunwa. Ce su waye wa'annan? Kace wannan su ne masu azumi, azumin watan Ramadana. Kishin wannan da suka sha a duniya a yau ta zama musu ƙoshi. Yunwan nan da suka sha a duniya to yau kuma ba su da yunwa. Sai aka ce ana ceton su bisa azumin su bigairi hisabi, ba tare da hisabi ba. Wa ka duba wannan abin, ka duba wannan darajar, ka duba wannan darajar da irin abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana. Gashi shi azumi kamar ruwa ne da yake kashe gobarar sha'awa. Duk mai azumi zai zama tunanin fasikanci ko abin ma da bai kamata ba, Allah ya katange shi gabarin wannan. Yakan kusanta mutum da Allah subhanahu wata'ala, sannan yakan ƙara wa mutum girma da daraja a fadar Allah. Shi sa zaka ga warin bakin mai azumi a wajen Ubangiji ya fi ƙamshin almiski ƙamshi, ya fi turaren almiski ƙamshi. Da ka ɗaga hannu da azumi sai a ce a yi tsayi, a tambaya mai kake so a baka, mai buƙatar ka a baka, wa yake magana? Ai asaimu ne, mai azumi ne yake roƙo, sai a ce a cika masa, shi yana cikin ibadar ubangijinsa. To yinin nan da kai cir kana cikin wannan, to in dare ya zo kuma sai ka bibiye shi da ibadu, bin Ubangiji, bin Ubangiji. Kamar ya shine duk abin da ka san za ka yi kusan ka da Ubangiji ka aikata. Farko tun daga buɗe bakin ake farawa. Shi buɗe bakin sai ka bi sunnar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ci dabino ko ka sha ruwa, sai ka faɗi ruwaya ɗayan biyu: Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftarna. Ko ɗaya ruwayar, Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna. In ka faɗi wannan, sannan sai ka ci abin da kuma ka tanada na daga shi azumin, ko ka ɗau wancan addu'ar da yake faɗi, Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim.
Ka ɗau wannan ruwayar ta Abu Dawud kenan. To kowace sai ka yi, sai ka gaggauta buɗe bakin. An so in ka ji an yi kiran sallar magariba ka fara shigar da wani abu a bakinka kafin ka yi sallah, kafin ka yi sallah. To daga nan ka koma kuma rukunin ibada ta dare, sai ka ci gaba da aikin alkhairinka. Shi dan ninninka ladansa ake, ninkin baninki. Ka duba sallarka ta asham, bayanta, bayan hutu shagaltuwa da ƙur'ani, bayansa, bayan hutu zama da iyali, gaggaya musu abubuwa na addini da yadda za su kusanci Ubangiji, sannan yawaita tsawo ƙiyamun laili. Sannan an so ka jinkirta sahur ɗinka sai ya tafi har izuwa ya tafi sulusin akhir, sulusi na ƙarshen dare. A sannan kuma sai ka ci wani abu don ya ba wa uwar hanjinka hutu da safe. Ka daɗe kafin azumin ya fara magalabaitar da kai, ko ka fara tunanin yaya za ka yi. Wannan kenan. Sannan ana so ga mai azumi ya yawaita zama don ƙur'ani. Ana son kuma ibadarsa ƙur'ani ya fi komai rinjayi a ciki, tunda shi kaga ƙur'ani ya tattaro zikiri, ya tattaro salati, ya tattaro istighfari duk a cikin karatun alƙur'ani mai tsarki, ga kuma kusantuwa da Allah subhanahu wata'ala. Shi mai azumi ba a so masa wani abu ko yaya yake wanda zai taɓa mutuncinsa ba, ko maganar banza, ko maganar batsa, ko yasasshiyar magana. A'a, abinda ake so shi tarko ne wanda ake so a ƙarfafi musulmi a bisa imanin Ubangiji da kuma izo da shi bisa inda Allah yake so. Ya zama abu ne da yake sa mutum ya wulaƙantar da daɗin duniya da abin da yake cikinta, ya karkata ga Allah, ya tsaya kuma gaske akan abin da yake yi na ibada ta sa. Kaga shi azumi wata hanya ce wacce take ƙarfafar rai ya tsaya cak, ya gyara jiki, ya fi Allah, ya tsaya akan bin Ubangiji da kuma kiyaye abubuwan da Ubangiji subhanahu wata'ala yake so a ajiye, a kiyaye shi, ya tsaya akan kuma abin da ya kamata ya tsaya, kada ya zo da abin da a ƙarshe maimakon lada kuma zai zama ibada, zai zama kai, zai zama kuma an fada cikin sabon Allah ko wani abu wanda bai kamata ba. Shi sa zaka ga shi mai ibada, mai azumi ya zama kadarar Ubangiji ce. Kamar ya kadarar Ubangiji, idan zaka ba mutum abinci, Allah ya baka lada ɗaya. An ka ɗau ciyarwar ka ba mai azumi, sai a baka lada 10. Idan zaka ba wa mai wanda yake ba mai azumi ruwa ba, a baka lada ɗaya. To in ka ba wa mai azumi sai a baka lada 10. Idan zaka ɗauki wani, idan zaka zaunar da mutum kai masa wa'azi sau ɗaya, a baka lada ɗaya. Ina a cikin watan Ramadana ne, ninkin ninkin ba ninki ne za a yi maka. Idan za ka kiran mutane zuwa bin Allah, tun a cikin in a baka lada ɗaya, in a watan wannan watan ne, shi kuma ninkin ba ninki ne. Idan za ka tsaye da adalci, a baka lada ɗaya, to shi kuma a wannan kai ninkin ba ninki ne. Idan an cuce ka a da, in kai afuwa za a baka lada ɗaya. To wannan watan shine wata mazu da rangwame da karɓar uzuri da rahama. Shi in kai za a baka lada ne da yawa, a baka kuma a lada da yawa, gara ɓasa kuma ninkin ba ninki ake mata. Shi idan ka zo da salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, idan ajiya lada ɗaya ne ko kuma hasana ɗaya ne, to yanzu ya koma ninkin ba ninkin. Idan ka kwana da niyyar azumi, tun daga lokacin komai naka kaffa kaffa ne. To abinda ake so a fahimta, kada mu ji cewa garaɓasan ninkuwa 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 take, mu ɗauka zunubi shi kuma ya tsaya. A'a, ai abun kunya ne ma ga mai azumi A ce bai zo da abin da Allah zai masa gafara a ciki ba. In ka tuno kissar ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama da masu raƙuman nan da suka biyo raƙuminsu, wani raƙumi ne ya fito a guje, ya zawuta, ya haukace, yana ƙoƙarin kashe masu shi, har lamari ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu raƙumin. Kai, mai ida ka yin wannan? Ita i sun suhurtar da ni tun ina da ƙwari na, har yau gashi na tsufa, kuma suna maganar za a yanka ni, na rasa gane adalcinsa gare ni kenan. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su, ga fa abin da raƙumi ya faɗa. Suka ci haka yake ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To a ƙarshe dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya fanshi wannan raƙumin. Da ya fanshe shi, ya nemi su siyar masa, ba su siyar ba, suka ba shi umarnin ya yi abin da yake so, sun amince masa da raƙumin. To a cikin addu'ar da raƙumin ya yi a ciki sai yake magana cewa Allah wadaran wanda watan Ramadana ya shiga har ya ƙare ya fita, shi kuma bai yi aikin abin da Allah ya yi masa gafara ba. An ku fahimta? A ce watan Ramadana ya shiga har ya fita ya ƙare, kai kuma baka yi abin da har Allah zai ce ka zo an maka gafara ba. Ce to wannan wanda ya saɓi wannan sai ya ce Allah wadaransa. Haka nan ƙarfin bin iyaye a watan Ramadana wani abu ne jajirtacce wanda shi a nan ne ake son mai bin iyaye ya kuma ɗaura damara, ya jajirce ganin cewar ya samu wannan garaɓasar. Tunda kowa aka yi maka maganar iyaye ya san daga bautar Allah sai ita. Tunda faɗi yake, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a, sai ce maka wa bil walidaini ihsana, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, sai ce maka wa bil walidaini ihsana, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ce maka wa bil walidaini ihsana. To wannan umarni ne na kowane lokaci. To kuma yaya ike a cikin watan Ramadana? Tunda a mun yi magana akan yaya fadalar Qur'ani, yaya fadalar hadisi, ya fadalar istighfari, ya fadalar salati, ya fadalar kyautatawa, ya fadalar ciyarwa. Duk da dai a yau kamar shimfiɗa ne, za mu ringa bin abubuwan daki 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 ga inda suke. To wa'annan duk mun yi ɗan tsokaci a kai. To kuma yaya fadalar bin iyaye ita kuma take, wata gashi irin abin da Ubangiji ya ɗora mana a kai. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya ɗin alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah isa muna daga cikin wanda za su dace da iyantattun bayi a cikin wannan wata. Alkhairin da yake sauka Allah ya haɗa mu a cikinsa. Irin abubuwan da ake ijewa na ya shafe zunubi, Allah isa muna cikin wanda za su samu. Duk alkhairin da yake ciki Allah ya saka mu a ciki. Duk sharrin da ake gudu Allah ya ije mana a ciki. Allah ka ba mu zaman lafiya, lafiya da zaman lafiya, ka ba mu fahimtar juna, ka ba ƙasar mu lafiya, alfarmar sayyidina Muhammadin Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allah salatan da'imatan bi dawami mulkillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasr al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.